Ƙasar Iran ta amince da buɗe mashigar Hormuz domin baiwa jiragen ruwa ikon ci gaba da zirga-zirga da hada-hadar wucewa bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi tsakanin Iran ɗin da kuma Amurka. Cimma yarjejeniyar da Prime Minister Pakistan, wato Shehbaz Sharif, ya jagoranta, wanda aka samu fahimta da daidaito na tsagaita wuta a tsakanin Iran da kuma Amurka na tsawon makonni 2. Ciki har da yarjejeniya da amincewa da buɗe mashigar Hormuz, da yanzu haka tuni rahotanni suka tabbatar da cewar an buɗe mashigar Hormuz ɗin, tuni ma jiragen ruwa suka fara wucewa ta wannan mashiga. Wannan ya biyo bayan shafe makonni ana gabza yaƙi a tsakanin juna da kai wa juna munanan hare-hare. Sai dai a wannan yarjejeniya, ƙasar Iran ta ginda sharaɗin cewar yarjejeniyar tsagaita wutar fa za a yi ta ne akan sharaɗin Amurka ba za ta sake kai wani hari ba har zuwa wancan lokaci da aka sanya na tsagaita wuta. Idan kuma Amurka ta yi kuskuren kai hari, to tabbas ita ba Iran a shirye take da ta kai munanan hare-hare na martani. Kamar yadda ministan harkokin wajen Iran ɗin, wato Abbas Araghchi, ya tabbatar a wannan rana ta ranar Laraba, 8 ga watan 4 na shekarar 2026. Wannan yana zuwa dai bayan kiraye-kiraye da kuma rubuce-rubuce da kalamai mabambanta da shugaban Amurka Donald Trump ya shafe tsawon lokuta yana yi na neman a zauna a yi sulhu, a samu matsaya, a daidaita, a kuma tsagaita wuta, wanda Iran ɗin ta kunnen uwar shegu, har sai da aka zo wannan gabar da Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya shiga cikin al'amarin, ya shiga tsakiya tare da daidaita su da kuma amincewa da wannan yarjejeniya a tsakanin ɓangarorin biyu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.